Mata fajirai wanda ba sa neman arzikin manzan Allah sun yi mubaya'a ga wayancan mutanen. In ka ga mata suna tare da mu, masu biyayya ga manzan Allah ne. In ka ga maza tare da mu, masu biyayya ga manzan Allah ne. Wayanda suke gaba da mu, to ka auna, annabi ne suke gaba da shi, dan ba sa su a ce Allah ba mu arzikin annabi. To don haka, alhamdulillah, babi da za mu shiga harful ya'i ba, harafi ne wanda yake farawa da ya. Kamar yadda na faɗa wancan mako, ko don a caza ƙwaƙwalwarka da ilimi, to ya kamata ka saurari diwani, domin za ka ji baiwar da babu ita a gidanku, za ka ji ilimin da babu a wajen malamanku. To ko don haka ka bi shi Ibrahim mana, ka ji karatun da baka ji gun malamanka, ai yafi ka ji baiwar da babu ita gun malamanku. Malami mai tafsirin Qur'ani, in dai ba cikin Tijjaniya yake ba, wanda ya zauna ƙarƙashin sufaye, bai isa ya fassara maka diwani ba, ya fi ƙarfinsa. Malamin da ya dawo daga kowace jami'a wai ya ji lugar Larabci, wallahi bai isa ya sa diwani gaba ya fassara ba, tun tsirewa zai yi. Mai diwanin wanda ya fi ka sanin Larabci ne, mai diwanin wanda ya fi ka sanin fiqhu ne, wanda ya fi ka sanin tafsir, wanda ya fi ka sanin hadisi, wanda ya tattaro duk ilimi a gunsa sai ya littafinsa. To kai mai fannin ilimi ɗaya, ya za ka gane diwani?
وهل أبصرت عيناك مثلي؟
Misala sa'iran ba suluki wa jazabi wal ulumu fuyudu. Aka take, babu kamar shi Ibrahim, babu kamar shi Ibrahim. Baitin da na faɗa ran nan, in ƙara maimaitawa cikin godiyar Allah da shehu yake faɗa, ya ce na shirin ulumi ba, ilimin da aka ɗaiɗaita shi, aka sako shi daga zatin Allah zuwa ga halittu. Akwai ilimin da Allah ya bayyana mana zuwa ga zatin Allah mu koya, akwai wanda aljanu suke amfani da shi, fannin ilimin su ne, amma kada fassara su daban, namu daban, amma kuma Qur'anin mu ɗaya ne, hadisan mu ɗaya ne, annabin mu ɗaya ne. To shi ba yake cewa duk wanda aka bai wani fanni bihi ni albarkacin manzan Allah dawaitu, duk wani ilimin da aka baiwa kowa, ni na tattaro an ba ni kaɗai.
لا إله إلا الله. شو إبراهيم.
Duk ilimin da aka sani, wannan ilimi ne da ke hannun wani ko mutum ko aljan. Shi Ibrahim ya ce wallahi ni an ba ni kaɗai.
شو.
Wannan to ko da haka zo ka ji ilimi wanda baka ji gun malamanka, kar ka kori ilimi, kar ka ce ai ba malaminmu ne ba. A ka zo ka gane cewa ashe akwai ilimin da ya zarce naka. Duk wasu ma'abota bin sunna masu takamar da sunnan ƙarya, su sa diwani su fassara mana. Ai ya kamata ku ɗauki diwani ku ce abu kaza kuskure ne, mu ji kuna fassara. Ai ba ku iya fassara ba, balantana ku ji kuskuren ciki. Wani malami da ya dawo daga wata jami'a ya ɗauki diwani ya fassara a ji mai maka dariya, mu koshi muna baccin mu, gobe mu tashi mu ce ku kaza ai ga abin da ake nufi, jahilcin ka ne baka fahimta abu kaza. To mu ci gaba da karatu, muna soma da haka da bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Abinda shehu yake cewa, ya mamtu rasulullahi, na aje komai na nufi manzon Allah, komai na dakatar da shi, na saita zuciyata ta bi annabin rahama wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, mai suna Ɗaha al-muqaddasa, shi abin tsarkakewa ne a wajen Allah. Yana salati ga manzon Allah, Allah shi ma yana hidima ga annabi ta hanyar yin salati, kuma ya gaya wa kowa ya fi son annabi akan kowa, kuma duk wanda yake so in so shi, to ya dage ya ga ya bi annabi sallallahu alaihi wasallam. Anan niddu wal ardad, ma'ana an ɗin nan malaman na suna cewa tarkiya ne, kishiyoyin annabi. Duk mutumin da bai yarda da annabi ba, shi ya ce ni ma ban yarda da shi ba. Duk kishiyar annabi, kishiyar annabi wanda bai yarda da annabi ba. In ka gana yarda da mutum, to ya yarda da annabi. Wanda duk bai yarda da manzon Allah ba, shehu ya ce ban yarda da shi ba ni ba. Asalan shine usulin komai. Mu'annasa da shi ne aka yi fandisho ɗin komai kaga ya tsaya. Usuli shine usuli, shine fandisho. Annabi da shine aka yi foundation ɗin komai. Wannan ginin da sirrin annabi ya tsaya, ba da ba sirrin annabi ba zai tsaya ba. Kai ma da aka ganka, da babu sirrin annabi, da wannan duk abin da ka gani wallahi ya ci arzikin annabi, ko abin ya sani ko bai sani ba. Rasulun, Wani irin manzo ne mai tarin daraja. Wa asalun nasi ma'un wa jandalu. To usulin mutane suna ruwa, ma'ana ko suna taɓo, ko kace dutse, jandalun ana iya ce masa taɓo, shi ma ai dutsen ƙasan ne. Bala'insa ba za ka samu wani mutum ba fi zaka zaman, a wannan zamanin, mu'annisa, wanda yake ɗebewa halittun Allah kewa. Annabi shine farkon abin yi. Alqur'ani ya ce mana qad ja'akum min Allahi nurun, haƙiƙa haske ya zo muku, min Allah, daga Allah, shine annabi Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa ana madinatul ilm wa Aliyu babuha. Ni fa birnin ilimi ne, Sayyidina Ali shine ƙofar shiga na. Idan kana takama da sunna ko kana takama da ilimi, to ga wanda annabi ya daga ya sa masa makin. Da ni da kai da kowa masu biyayya ne kan Sayyidina Ali kuma da sahabbai gaba ɗaya. Wa an Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu aw karrama Allah wajahu annahu qala, magana da shehu ya faɗa ne, kaji abin da Sayyidina Aliyu ya sanya wa Shehu Ibrahim makin, ka gane diwani hadisan manzon Allah ne da Alqur'ani ake fassarawa. Yace kalak Allah nura Muhammad, Allah ya yi annabi Muhammadu qabla an ya khaluqa samawati wal arda, tun kafin a yi sammai, kafin a yi kasai. A wal kursi wal arshi wal kursiya, tun ba yi al'arshi ba, ba a yi al kursiyu ba, an yi annabi Muhammad. Wal hujuba, hijabai da kake ji ba a yi su ba, lokacin annabi Muhammadu an yi shi. Wal jannata wan nar, tun ba a yi aljanna ba, ba a yi wuta ba. Wa duniya wal akira, lokacin fa ba duniya ba lahira. Wa Adam wa Shisan, annabi Adamu ba a yi shi ba, annabi Shisu ba a yi shi ba. Wa Nuhan, annabi Nuhu ba a yi shi ba. Wa Ibrahim, annabi Ibrahim ba a yi shi ba. Wa Suleiman, annabi Suleiman ba a yi shi ba. Wa Musa, annabi Musa ba a yi shi ba. Wa Isa, annabi Isa a wannan tarihin babu shi. Bi 600,000 amin wa 24,000 amin, da shekara 600,000 da shekara 24,000 annabi Muhammad yana bautar Allah. Abinda na faɗa ba su wanda ya fi ka sanin ilimi, ya fi ka sanin sunna, Sayyidina Ali bin Abi Talib shi ya kawo wannan zance.
Tadawwara.
Tadawwara fil adwar, yayi zamunna masu tsawo, fi kulle haikalin, a cikin kowace sufa. Duk abin da annabi ya siffantu da shi babu abu, ba abin da annabi bai siffantu da shi ba kuma a ga abin. In kaga an ga abu, to annabi ya siffantu da shi. A wahatta badalin nas, har shi manzon Allah ya bayyana ga mutane karman yana sadauki muqaddasa, yana mai abin tsarkakewa, yana mai tsarkake zatin Allah, kuma yana kira a zo a bi Allah tabaraka subhanahu wa ta'ala. Wa ja'a bi amrillahi, aikinsa kira, ya zo da al'amarin Allah, shine addinin musulunci, kuma yana kira a zo a yi addinin musulunci. Aikin manzon Allah kenan. Yada'u mubashiran, yana kira yana bushara, naziran, aikin manzon Allah gargaɗi. Ga bushara ga gargaɗi, ku yi kaza ku bar kaza. Duk malamin kirki kuma a wannan layi yake. Duk malamin da baya da alƙibla munafiki ne. Bari in gaya muku wannan zance daga yanzu. Duk malamin da ya ce maka kowa nasa ne, munafiki ne malamin. Ƙarya ma taka ce kenan, fasikanci ma naka ne. Wannan wata yaudara ce a ɓoye. Malamin da duk baya da alƙibla munafiki ne.
Haka take wannan magana. Ala lafiya shehu.
A shakuran anytime manzan Allah shi godiyar Allah aikinsa ne. Wa muqaddasa, kuma Allah yake yi bauta, yana tsarkake zatin Allah, bautar Allah yake kira a zo a yi shi kadai. Zakiran, shakuran ba zakiran, kuma mai yawan zikirin Allah ne. Wa muqaddasa, kuma Allah yake bauta, yana tsarkake zatin Allah, shi yake bauta ba wani Allah ba. An Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat, abin da Aisha tace, kana Rasulullahi yazkurullah fi jami'i ahyanihi. Shi manzon Allah irin time aikin sa zikirin Allah, kamar yadda na jawo cikin Muwadda din, inna tilafil layli wan nahar, wai sabanin dare da rana, rana ta zo ta wuce, dare ya shiga ya wuce, rana ta zo. Da ayatin, Allah ya ce wallahi aya ce da ulul albab, amma ga ma'abota hankula. Suwa Allah ya kira masu cikakken hankali?
Allazina yazkuruna Allah qiyaman, wanda su ne in ka gansu a tsaye suna da carbi, suna zikiran Allah, suna tasbihi.
La ilaha illallah.
Mutanen mu kenan. Gashi kuma Allah ya faɗa, allazina yazkuruna Allah qiyaman, su ne in suna tafiya za ka yi suna tasbihin Allah, ba hirar duniya ba, ba kallon matan mutane ba. Haɗuwar mu da Shehu Tijjani ta hana mu wannan. Kullum tasbihin mu ya fi surutun mu yawa.
Haka take.
Wa qu'udan, idan suna zaune carbi zaka ga suna ja. Wa ala junubihim, ko suna kwanci carbi zaka ga suna ja, suna subhanallah walhamdulillah, ko kai suna la ilaha illallah.
Take.
Me yasa suke ta yi? Wa tafakkaru na fi khalqis samawati wal ard, suna tunani a cikin halittar sammai da kasai. Allah ne yayi, wata rana za a waye gari ba sama ba ƙasa ba mu, mun koma ga Allah, ya kira mu zuwa mu masa bauta. Bautar Allah na ita ce ya kamata mu tsaya kanta. Shi yasa suka riƙe carbi kowane lokaci, tasbihi ne aikin su, irin aikin mala'iku da annabawa.
Ƙara lafiya, Shehu.
Rabbana, abin da suke cewa, Ubangiji mu, ma khalaqata hadha batila, baka halicci wannan samai da kasai dan mu yi wasa ba, ka halicce mu dan mu yi bauta, ka karɓi ibadun mu ba dan aikin mu ba. Subhanaka, tsarki ya tabbatar maka, faqina azaban nar, albarkacin wannan tasbihi, albarkacin wannan manzo, ka kiyaye mu azabar wuta.
Take.
Hadallahu aqwaman, Allah ya shiryar da jama'a, da jama'a da suka shiryu kafahu. In dai mutum shiryayye ne, sai ka ga ya bi manzon Allah. Duk wanda kaga baya girma annabi, wallahi ko yana kwana masallaci, munafiki ne.
Haka yake.
Ajillatan, kuma sai kaga Allah ya girmama su. Yanzu ba shefanan mu ba wanda suka yi saura, wallahi tallahi su yanzu masu kin Tijaniya suna ganin in ba irin su Sharif Ibrahim Sani, babu irin su Shehu Ɗahiru. Wallahi a lokacin za ku gane kuran, sai kun gane Tijaniya ta haifi yan baiwa a duniya. Sai sun bar duniya za ku gane kuran.
Ƙara lafiya.
Masu kin Tijaniya ba, sai irin shefanan nan namu da tawa mu da suka yi saura sun bar duniya za ku gane karamar Tijaniya. Yara ƙanana su hana dattijan cikin ku kwanciyar hankali, ba ta layin rigima ba, layin ilimi. Ya yi magana a ƙaryata shi, a ce ga yadda karatu yake, kai ne baka fahimta ba.
Ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
Ajillatan, Allah ya girmama mu da mun bi annabi. Ka je kowane gida na yan Tijjaniya akwai mahaddacin Qur'ani. Banda mu ma wani ya faɗi haka mu ji, banda mu wani ya buɗe ce mu ma ƙungiyar mu kowane gida akwai mahaddaci. Shine karama Shehu Ibrahim ɗin ke da mai wannan littafi, ya ce karama biyu nake da ikon faɗa, na barwa tsayar su a kun ganni gaban annabi. An fahimta ba? Hasashen mumine wai shi ne sai kun ganni gaban manzon Allah. Shi diwani yana fassara hadisin da mala'ika Jibril ya zo da shi wajen manzon Allah, Islam da iman da ihsan ɗin nan. Farkon abin da diwani Shehu ya faɗa, muqamul Islam, sai ya ce jullu fikiri fi ma'ali, mafi yawancin tunanina a Hamad aljamin nawali, in ɗaukaka sunan Annabi Muhammadu, shine matattarar baiwa mu gaba ɗaya. Shine tunanin Shehu Ibrahim, ko ina ya kai sunan manzon Allah. To wannan muqamul Islam ne. In an yi gaba muqamul iman, sai ya ce ina gaya wa duniya inda shi manzon Allah haƙƙan da gaske, in kaki in kaki raji'i da shi nake kwana nake tashi. Warrafiqi fi majali, shine abokin tafiya ta duk inda nake yada musulunci da faila. Muqamul iman kenan. In an je muqamul ihsan, an so an zubar da wasu, sai ce shi manzan Allah ɗin nan ba ta tami ya sari, yana nashewa ne cikin zatin Allah. Fatadalla, har ya kusaci Allah, duna kaufin aw Musa, ba tare da an musulta maka ko an kwatanta maka ba. Jalla da'a wa ta'ala, mai suna ɗaha ɗin nan, jalla ya ɗaukaka, wa ta'ala ya girmama, ya girmama ya ɗaukaka, fauka fikiri wa makali, fiye da tunanina da faɗe-faɗe na. To sai an je lahira ake gane muƙamin manzon Allah a gaban Allah. Sai an je lahira ake gane waliyai ya matsayin su yake wajen annabi. A wadallala qauman, jama'ar da aka wayi gari sun bata, Wajen girmama manzan Allah suna ganin annabi shi ɗin nan daidai yake da su. Ƙalƙalauhu, haƙiƙa da suka ƙi annabi, me ya faru da su? Wa ɗan masa, sai aka shafe musu daraja. Kaga kullum ɗaure su ake a Najeriya, gwamnatin ma ta gano mutanen banza ne.
Ƙara lafiya.
Haka take gaskiya.
Tun daga nan duniya kun ga ɗaure su ake yi. To lahira ma in an je wai misalin duniya ne ake gaya maka shi zai faru da su a lahira. Me yasa annabi suka taba a nan duniya? Kuma me ya kai musu taba annabi? Taba Shehu Tijjani. Dama in ƙaramin hau in kana kansa to sai ya kai ka babban hau. Duk mutumin da kai yake taba Shehu Tijjani, wallahi sai ya dira kan annabi. Duk mutumin da ke cin fuskar Shehu Tijjani, wata rana sai ya ci fuskar manzon Allah. Dole ne haka sai ta faru. Kaga mu da yake ba ruwanmu, muna nan cikin jin daɗin mu, cikin kwanciyar hankali mu, zuciyar mu a kwance. Mun san ba abin da ya kai ga manzon Allah, balantana ya fi shi. Arzikinsa muke nema duniya da lahira. Don haka muna zaune lafiya kalau. Ala, Shehu ya ce ku ji, kowa ya tattaro hankalinsa zuwa gare ni. Wanda ya bani gaskiya zai karɓi zantuka na. Faskurin Siddiqa, mu riƙa taro muna ba labarin Ababakar Siddiq sani habibina. Shehu ya ce shine na biyun abun son mu. Magana in ana yi sai wani ya ce ko an cika yawan magana. A'a, warware wa jama'ar da suke bin Shehu Tijjani su gane sharri, su gane ƙarya. Yanzu Shehu Ibrahim ne ya yi magana, sai wani mutum ya ce bai yadda da maganar Shehu Ibrahim ba, kuma sai aka samu wani ɗan Tijjaniya yana nuna maka ku haɗa kai da wancan ɗin. Anya shi ma ba munafiki ba ne? Mutum ne fa yau maganganun Shehu Ibrahim ta waye, amma sai wani kuma yake ce maka kai da wancan mutumin ɗaya kuke. Ƙarya kake, munafiki ne kai. Mutumin duk da bai yadda da maganar Shehu Ibrahim ba, ba mu yadda da shi ba, kuma ba ma tare duniya da lahira. In ka ga mun shirya sai in ya gyara, amma in dai yana nan kan tsaye da cin gyaran zantukan Shehu Ibrahim, abinda Shehu Ibrahim ya faɗa bai yadda da su ba, mu ma ba mu yadda da shi ba. Kuma karatun in ba haka yake ba, kai ka hau mambari ka karanta naka karatun in ji. Ala faskuri Siddiqa. Shehu ya ce ya ku bayan Allah, ku riƙa ambatan Ababakar Siddiqu, shine na biyun abin son mu daga manzan Allah sai shi. Faƙar an faƙar amwal, ya ciyar da dukiyarsa. Shine sahabi wanda ya ce wa manzan Allah komai nawa ba nawa ba ne, yanzu ya koma naka. Ana cikin kunci, a ya ɗauki dukiyarsa aka ci gaba da tasarrufi, taimakon masu ƙaramin ƙarfi, har musulunci Allah ya ƙarfafa shi. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin mazajen duniya wa kafi so? Sayyidina Abubakar. Mata fa ya ce yassa. Kuma an ce wayan su ake zagi ko masu zagin abun an ce wai tare muke. Wannan fa da kake gani ba kai ba ne, Shehu Dahiru suke warware maganarsa. Mu kuma Shehu Dahiru a wajen mu muna kallon ga Shehu Tijjanin mu, ga Shehu Ibrahim din mu yanzu.
Haka take.
Tabbas.
Shehu Dahiru muna kallon ga Shehu Tijjanin mu, ga Shehu Ibrahim din mu.
Haka take magana.
Mun yi taro a Gombe, khalifa am na duniya gaba ɗaya, halifa Shehu Tijjani, halifa mu gaba ɗaya, ya zo yana jinjina ga Shehu Dahiru, ya ce yanzu mu bi shi, shine abun kallon mu.
Haka take.
An waye gari haka halifa Shehu Ibrahim suka ce duk wani abin da ka sani muna biyayya, kana muna biyayya don matsayin babanmu, amma duk abin da ake samu cikin sirrin walittaka kana tare da shi. Kuma Shehu Ibrahim ɗin da kake jazaba kowane gida kake yana cewa ya tahirul qalbi wal lisan, ya ba abocin tsarkin harshe da zuciya, ɗahir lana ɗariƙatuna, ka tsarkake mana wannan ɗariƙa ta mu. Izhab kullama qulta ana qultuhu, ka tafi a ban kasa, abin da duk ka faɗa ni na faɗe shi. Dan Tijaniya gaskiya ina shi ina zargin Shehu Dahiru in ba dan iska ba. Halifa ne yadda halifofi suka gabata suke da ijaza, muƙaddamai irin shefanan mu gaba ɗayan su, Allah ba mu albarkacin su, shi ma a cikin zubin su yake. Allah ya masa nisan kwana ya bar mu tare da shi, wasu su halaka ta dalilin sa, wasu kuma su samu albarka ta dalilin sa. Haka ne wanda shi Ibrahim ya naɗa ya ce ya yarda da shi, kai ɗan Tijjaniya ka dawo kana zargin sa ko ya faɗi magana kana ganin ba haka take ba, matsala ta samu. Kuma har duniya ta tashi Ba abin da za ka yi ka yi kwarjinin Shehu Ɗahiru, komai dubararka ba ka yi ka kai kwarjininsa ba.
Wane mutum? Ƙara lafiya.
Wannan Sayyidina Ababakar, Shehu Ibrahim yana cewa wallaili idza yaksha ila akirha, gaba ɗaya an saukar da ita ne Allah yana wa sayyidina Ababakar jinjina, ba lokacin fassara ne. Gashi nan kuma wallazi ja'a bis sidqi wa saddaqa bi, wallazi ja'a bis sidqi abin nufi a annabi Muhammadu, wa saddaqa bihi abin nufi a nan sayyidina Ababakar. Mun kare da sayyidina Ababakar, wai ka gane dariƙar Tijjaniya ƙwayan munafurci babu ita a ciki. Sai shehu ya ce mana wa hawir ila zikirin siraji, mu yi hanzari mu tafi da gudu zuwa fitilar yan aljanna, mafaka yan aljanna, shine zikirin siraji manazilan, mafaka yan aljanna, fitilar yan aljanna, mafaka yan aljanna. Waye ne ya shehu fitilar yan aljanna, mafaka yan aljanna? Ya ce wa za Umar Faruk, wannan shine sayyidina Umar. Wallahi waswasa bai taɓa yi wa annabi waswasi ba.
Yake wannan magana.
To wanda ya ce baya son sayyidina Umar kuma ya ce mu tare da mu yake, ya karanta shi Ibrahim ko bai karyata ba? To ta ya za a shirin mu yayu? Da mumini da mumini suke haɗa kai, munafiki da munafiki yake haɗa kai.
Wannan haka yake ce. Haka take wannan magana.
Ayar da Allah ya saukar yana yi wa sayyidina Umar jinjina, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin, wa man ittaba'aka ɗin nan sayyidina Umar ake nufi, sauran mu'minan duniya gaba ɗaya, amma shine number one.
Nisan kwana.
Wasan libbi zunnuraini, shehu ya ce kawo na ukun su ma'abocin haske guda biyu, Usman Madiha, ‘ya'yan manzan Allah ya aura guda biyu, halin ka ci gaba da yabo gare shi. Faƙar baddal da amwal, haƙiƙa shi ma ya ba da dukiyarsa fillahi cikin ɗaukaka addinin Allah, ya miƙa manzan Allah mun fisa dukiyar mai tsada, ya ce ba ta bace taka ce ya Rasulullah. Ya inda duk manzan Allah ya bashi surarsu, abinda manzan Allah ya ce da ina da wata da na ƙara maka, kuma ya zama abin zargi gun wani mai sallah, kuma wai annabi yake bi. Ka auna da hankali ba.
Haka yake. Yake shi.
Wahibbi wazirul badri, shehu ya ce kawo masoyin nan nawa wazirin yaƙin Badar, babi ulumihi, ƙofar sanin manzan Allah, Aliyan Abi Sultaini, shine sayyidina Aliyu, baban jikokin nan guda biyu, Hassan da Usaini. Laisan muqallisa, wani zaki ne mai daraja mai hula, ba irin zakin jeji.
Ƙara lafiya shi.
Na tsallake aya din wanda makin din sayyidina Usman, amman huwa qanitun ana al-layla sajidan wa qa'iman yahdaru lakirata wa yarju rahmat rabbi qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun inna ma yatazakkaru ulul albab. Akan sayyidina Usman ne aka saukar da ita. Shi kullum nafila yake da Alqur'ani.
Ƙara lafiya.
Ayar da Allah ya saukar a sayyidina Usman ɗin da na ja baitin sa, allazina yunfiquna amwalahum bil laili wan nahari sirran wa alaniya wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata ulaika lahum uqbad dar jannatu adnin yadkhulunaha wa man sara min aba'in wa azwajin wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Wannan akan sayyidina Aliyu ne Allah ya saukar da ita. Amma duk sahabban nan, sayyidina Ababakar, sayyidina Umar, sayyidina Usman, sayyidina Aliyu, ba sunan su a zahiri cikin Alkur'ani, amma duk Allah ya sanya musu makin, banda Zaidu ba sunan wani sahabi. Shi mabukaci ne, an ce fakiri, Allah bai wadatar da shi da abubuwan rayuwa ba, kullum sai ya je wani ba Yahudi, abin da aikin ƙarfi yake, a biya shi dirhami 4. In ya zo ya sadaka dirhami ɗaya a fili, ɗaya a ɓoye, ɗaya da rana, ɗaya da daddare, ya tashi baya da komai, kuma bawan Allah zalla. Shi ne wannan aya ake masa jinjina. Ba an ƙara sahabbai ba gaba ɗaya, khulafa'ur rashidin, alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidin. Gashi Ibrahim ya kamo ya musu jinjina, ya muna mu bi su. Sai ya ce bi jahi rasulillahi, Allah dan alfarma manzan Allah wa sahabi jumlatan, da sahabban manzan Allah gaba ɗaya, ba mu ware ko ɗaya ba, sahabban annabi gaba ɗaya ba mu ware ko ɗaya ba, dukkan su abin neman albarkacin mu ne.
Ina ji ana fahimta ba? Albarkacin manzan Allah da sahabban annabi gaba ɗaya, fanafis kurubi, Allah ka yaye mun bakin ciki na, ka yaye bakin cikin almajira, ka yaye bakin cikin duk wani mumini. Nafisal karɓa mun fisa, in ka yaye bakin cikin bawa sai bakin cikin a ga yayi. Wannan aƙidun da malamanmu na farko suka gabata mu tsaya kansa. Babu wani shehin duniya da ka taba ganin cikin aikin asha. Babu wani shehi da ake taron da bai shafi Tijjaniya ba cikin addini kaga wannan shehin. Babu wannan shehin. Duk shefanan Najeriya wanda ni na yi zamani su, ba wanda aka taɓa taro kaga aiki taro na musulunci ne amma bai shafi Shehu Tijjani ba ka gansu wannan wurin, ba za ka gani ba. To bai kamata mu ma taro na musulunci cikin taron ana zargin Shehu Tijjani a riƙa ganin wannan wurin, bai dace ba. Sai ka ji mutum ya ce ni dan Shehu wani kaza ne, shi shehin baban naka ai aiki yana alkhairi ya zama haka, kai ko bai kamata ka kawo algus cikin bin sa ba. A nan kowa ya ji tambaya aka tura wa Shehu Ɗahiru. Me aka tura masa? Ya shehi, ɗan uwa ne suke neman fatawa a tsakani, suke neman ƙarin bayani. Wasu sun ce mun fi kusa da masu zagin sahabbai, wasu sun ce mun fi kusa da masu zagin waliyai. Muna so shehi ka warware muna a gane da masu zagin sahabbai da masu zagin waliyai da wa muka fi kusa. Ai shehin yana nan kuma nake magana. Dubuna sun ji wannan magana. Abinda Shehu ya ce, waɗannan mutane guda biyu ba ma kusa da ko ɗaya. Yake cewa muna ƙin fa waliyai ne saboda suna zagin masu su, ya faɗi wannan aƙidar, suna ƙin, suna zagin waliyai ne, abinda ya samu keken su wannan aƙidar mai zagin waliyai. To ta ya za a gama ko muna shiri da masu zagin sahabbai, sahabban nan kuma su suka haifi waliyai? Ƙarshen magana zai ce ba hanyar kirki ko ɗaya cikin wannan hanyoyi. In kuma akwai ta kirkin, tashi kai bayani mu ji ɗan koransu. Salatun wa taslimun, rahamar Allah da amincinsa, alaihi bi qadarihi, gwargwadon darajar manzon Allah a wajen Allah. To gwargwadon darajar manzon Allah a wajen Allah, Allah kai salati da salimi ga manzon Allah gwargwadon darajarsa. Ma al'ali, alayen manzon Allah ka sanya ciki. In ka ji an ce alaye, ko ba a kawo sahabbai ba, ba ma sahabbai, kai ma an saka ka. Duk wanda ya ce la ilaha illallah yana cikin alayen manzon Allah. Wal ashab, salatin ya tabbata ga sahabban manzon Allah, mimman taqaddasa, wanda su ne mafi tsarki ga kowa, sun fi kowa samun tsarki, sun fi kowa samun kusaci da Allah, sun fi kowa samun kusaci da manzon Allah. An riga an musu alƙawarin aljanna tun daga nan duniya, mu kuma lalabi muke yi. Wa akiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin.